Shugabancin ECOWAS ya ƙi amincewa da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga cikin jerin 'yan ƙungiyar. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ƙasashen sun sanar da ficewarsu daga ECOWAS, wato ƙasar Nijar kenan da Mali da kuma Burkina Faso, amma ƙungiyar ta ce ba ta da labari. A rawaito cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ce ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ba su sanar da ita ficewarsu daga cikinta a hukumance ba. Ƙungiyar ta ce a shanun tasha, wato ta sha ta ji labarin ficewar ƙasashen, tana yin iya ƙoƙarinta na ganin an daidaita al'amura a tsakaninsu. Hakan da ya biyo bayan janyewar dakarun soji da ƙasashen da ECOWAS ta yi. Ƙasashen sun sanar da ficewarsu ne daga ECOWAS a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙasashen guda uku da ke yankin Sahel waɗanda sojoji suka hamɓarar da gwamnatocin dimokuraɗiyya sun ɗauki matakin ne a tare bayan zama da juna. Wannan da yana ɗauke ne cikin wata sanarwa da kakakin mulkin sojin Kanal Amadu Abdurrahmani ya fitar. Sanarwar ta ce al'ummar Burkina Faso, Mali da Nijar suna takaicin cewa a tsawon shekaru 49 ƙungiyar ECOWAS ta bar turbar da aka gina ta a kai. Ƙungiyar ta gaza taimakon waɗannan ƙasashe wajen yaƙi da ta'addanci da rashin tsaro, a cewar sanarwar. ECOWAS dai ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ta yi barazanar ɗaukan matakin soji idan har gwamnatin Nijar ta ƙi miƙa mulki ga farar hula a ƙasar. Sai dai gwamnatin sojin Nijar ta ƙi aminta da sharaɗin da aka gindaya mata, yayin da ƙasashen Mali da Burkina Faso suka goya wa Nijar baya. A ranar Lahadi ne dai shugabannin ƙasashen yankin Sahel uku suka ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Tun da farko shugabannin ECOWAS sun dakatar da ƙasashen uku bayan juyin mulki na soji da suka yi. To biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabon labarin da dumi sa a tashar mu ta ARA Digital.